Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 18. Alhaji Bashir ya ce, ba ga ɗakin ki nan ba tunda ba a nan kike kwana ba? Yau kaɗai ne fa, gobe za su koma ɗakin su. Oyiza ta kumbura fuska, ta ce san ba zai yiwu ba. Nan ta sababi tana faɗin, akan me? Ɗaki na privacy na in bar wata ta kwana a ciki. Cikin mamaki Alhaji Bashir ya ce, Afiyan ce wata? Oyiza ta gallawa Afiya harara. Ba haka nake nufi ba, Alhaji. To na riga na gama magana, su je can su kwana. Afiya ta kalli Oyiza ta yi murmushi. Ta ce, to Daddy, ko za a buɗe mana can ɗakin Umma, sai mu gyara mu kwana a ciki. Hankalin Oyiza ya ƙara tashi, don ta san idan Afan ya shiga wannan ɗakin, to komai zai iya faruwa. Da sauri ta ce, ku zo mu je ku kwana a nawa ɗakin. Afiya ta ce, a'a Mommy, kar mu takura miki, da dai mun je ɗakin Umma. Oyiza ta yi mata kallon zaki sani ne yau cikin dare. Ta ce, mu je, babu komai. Ciki suka shige, Alhaji Bashir ya wuce side ɗinsa. Oyiza ta kai sa Afiya nata ɗakin, zuciyarta cike da mugayen ƙulle-ƙullen da ta gama shiryawa akan Afiya. Suna shiga ɗakin, Afiya ta cire hijabinta, ta kalli Afan da ke tsaye har lokacin a tsorace yake. Ta ce, zo ka kwanta mana. Ya ƙarasa gurin gadon zai hau. Ta yi saurin tare shi tana faɗin, kar ka kwanta mata akan gado. Kaga ita babba ce, mi kwanciyar mu a ƙasa ko? Ya gyaɗa mata kai yana murmushi, ya kwanta a ƙasa yana kallon sama. Bayi ta shiga ta yi alwala tana ƙarewa bayin kallo. Ta gyaɗa kai cikin mamaki, don cike yake da magunguna da sabulan bleaching. Fitowa ta ɗauki hijab ɗinta, ta kwanto ɗan kwalin kanta ta shimfiɗa don bata ga da duma ba a ɗakin. Nan ta hau yin sallah, da zarar ta sallame sai ta ƙara kabarta wata. Tun Afan na ƙirga sallar da take yi har bacci ya ɗauke shi bata idar ba. Ƙarfe 2:30 na dare. Lokacin ta idar da sallolin da take yi, ta fara addu'o'i, tana neman taimakon Allah akan abin da za ta aiwatar yanzu. Sai da ta yi addu'a sosai, sannan ta cire hijab ɗin da ta rufe Afan, ta tofe shi da addu'o'i. Sai da ta tabbatar ta rufe windows ɗin ɗakin sosai, ta yadda ko ƙuda ba zai bi ba, bare ido ya ga me ake yi a ciki. Da bismillah ta yaye zanin gadon, sannan ta ɗaga katifar. Da ƙyar ta iya cire katakon da ke ƙasan gadon saboda nauyinsa. Ta ja baya a razane saboda hango wani makeken rami da ta yi a ƙarƙashin gadon. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ta matuƙar tsorata da ramin. Zuciyarta sai bugawa take yi idan ta tuna a cikin ramin fa za ta sa hannunta. Ta girgiza kanta ta fara ja da baya tana faɗin, wallahi ba zan iya ba. Ji ta yi kamar ta daki mutum a bayanta. Ta juyo a razane ta ga babu kowa. Sai murya kaka Liman da take mata yawo a cikin kunnuwanta. Na roƙe ki kada ki tsorata. Ke kaɗai ce garkuwar bayan Allah nan. Idan kika tsorata babu wanda zai iya. Idan kika gansu, ruwanki ne ki bar su ko ki cire su. Ki taimaki mahaifi da kakar abin da yake cikinki. A hankali ta ƙaraso gurin ramin, idanunta cike da ƙwalla. Ta sa hannu ta fara ciro ƙulle-ƙullen da ke ciki. Gumakan da ke cikin ramin su uku ne. Ɗaya an soke kanshi da mashi, biyu kuma an haɗe su guri ɗaya an kulle. Sai da ta tabbatar ta fitar da komai daga cikin ramin, sannan ta mai da kayan gadon tana yi tana share zufa. Gaba ɗaya a lokacin ta nemi tsoro ta rasa. Kwashe su ta cikin hijab ɗinta da ta rufe Afan, ta buɗe ƙofar ɗakin ta yi saurin wucewa ɗakinta. Kicin ta wuce cikin dakewar zuciya, ta fara warware dukkan wani ƙullin garin magani, tana zubawa a cikin sink, tana kwarara mishi ruwa. Haka layin ma duk ta yi musu. Gunkin lakan da aka haɗe su guri ɗaya ta fara warwarewa, ta sa taɓarya ta daka shi ya zama gari sosai, sannan ta kwararar da shi cikin sink. Ta ɗauko ɗaya gunkin wanda aka yi shi da roba. Da bismillah ta zare mashin ciki. Ta ɗauko wata wuƙa za ta fara yanka shi, ta ji wata guguwa mai ƙarfi ta buɗe windon kicin ɗin. Hannaye ta gani an zuro ta cikin windon, ta yi saurin yadda wuƙar hannunta, ta cilla wannan mashin bayan cabinet. A hankali ta ga gangar jikin mutum na shigowa, da gudu ta hanyar waje tana addu'a. Tana zuwa ƙofar ta ji an datse ta da ƙarfi. Ja ta fara yi da baya tana salati tana kiran sunan Hajja. Oyiza ta gani muraran ta bullo ta cikin ƙofar. Ta zaro ido, murya na rawa ta ce, "Mommy." Oyiza ta buga mata wata sanda a bakinta. Ta riƙe bakin tana nemo addu'ar bakinta ta rasa. Cikin ƙunar rai Oyiza ta fara matsowa, fuskar nan babu rahama. Ta ce, yau sai na kashe ki, daga yau kin daina numfashi a doron ƙasa, bari hakki yunƙurin shiga rayuwata. Da hannuna zan kashe ki tunda duk wani abu da na akan ki bana samun nasara. Ban taɓa haɗuwa da abin da ya dame ni ba sai akan ki. Da ke da wancan matsiyacin saurayin naki Jabir. Kamar yadda na kawar da Jabir da mahaifiyar Afan, ke ma haka zan kawar da ki. Ki je can ki same su, dan babu wanda ya isa ya shigo gona ta ya fita ba tare da yayi min noma ba. Da ya wani huci yaɗi da ɗaga wannan sandar za ta buga wa Afiya, da sauri ta goce ta riƙe sandar sosai, dan suka fara damba sosai, har Oyiza ta yi nasarar ƙwace sandar. Da ƙarfi ta shiga laftar Afiya da ita. Ihu Afiya take yi tana ja da baya saboda azaba. Wani jog ta rarumo ta gefenta ta kwaɗa Oyiza a kanta. Nan jini ya fara zuba sosai. Da sauri Afiya ta bangaje ta.
Ta kama ƙofar kicin ɗin tana jijjigawa tana ihu sosai kamar za ta tsaga gidan. Ganin ƙofar ta ki buɗewa ya sa ta ɗauki wuƙar ta nuna Oyiza da ke tahowa kusa da ita. Ta ce, "Wallahi kina matsowa zan kashe ki." Oyiza ta goge jinin gefen idanunta, ta yi wata iriyar dariya, ta ce, "Wai gawa ce take magana za ta kashe mai rai." Cikin kuka Afiya ta juya tana faɗin, "Allah ka taimake ni." Tana jan ƙofar ta ji ta buɗu, ta yi saurin fita, ta datso Oyiza a ciki. Ga mamakinta tana buɗe ƙofar falonta, ta tarar da Oyiza da wata mata mai geɓararren halitta. Ta rintse idanunta ta fara faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Wukar da ke hannunta ta ɗaga da niyyar bugawa Oyiza. Nan ta yi saurin dukawa ta kamo kafar Afiya ta ɗaga ta sama, ta yi wurgi da ita, ta bugu da bango da tiles ɗin ɗakin. Ƙara mai ƙarfi ta saki, wacce ba Alhaji Bashir kaɗai ba, har masu gadin gidan sai da suka girgiza da jinta. Tun daga wannan ƙarar Afiya bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Jan Alhaji Bashir ya buɗe ƙofar ɗakin sai sa Kiumi ta ɓace. Da sauri Oyiza ta yadda sanda hannunta, ta tsugunna tana ihu a gaban Afiya. Da gudu Alhaji Bashir da Farida suka ƙaraso gurin. Cikin ruɗe Alhaji Bashir ya shiga jijjiga ta yana kiran sunanta. Ya kalli Oyiza tana kuka sosai ya ce, "Safiya, me ya same ta?" Cikin makirci Oyiza ta ce, "Ni ma fitowa ne na tarar da ita a wannan halin. Sai faman damba take da iska. Ina matsowa kusa da ita sai na ji saukar wuƙa a goshina. Anya Alhaji yarinya nan ba matsafiya ba ce kuwa?" Alhaji Bashir ya daka mata tsawa. "Kamata mu kai ta asibiti mu ji abin da yake damunta." Oyiza ta share hawayen ƙarya, ta kama ta a zuciyarta tana murna, don ta san suna zuwa asibiti za ta ƙarasa ta a can. Alhaji Bashir na tada mota ya ji kamar murya Afan a gefen glass ɗin motar. Kalan shi ya ce, "Afan, ka tashi ne?" Afan ya gyaɗa kanshi idanunsa jawur, ya ce, "Daddy, ina za ku kai ta?" "Asibiti za mu kai ta, yanzu za mu dawo, je ka kwanta ka ji?" Buɗe mota ya zauna inda aka kwantar da ita, ya ce, "Mu je Daddy." Alhaji Bashir ce, "Ka yi haƙuri Afan, ka je ka kwanta kafin mu dawo." Kaman zai yi kuka ya ce, "Daddy, ba zan iya bacci ba." Cikin fushi Oyiza ta ce, "Ka sauka aka ce, ko baka ji abin da aka gaya maka ba ne?" Kallon ta yayi cikin ido, hawa yana sauka a fuskarsa. "Sai dai idan tare da Afiya za ku sauke mu." Oyiza za ta ƙara magana Alhaji Bashir ya tada mota ya ce, "Mu je, ƙyale shi." Oyiza ta yi kwafa don wannan mayan ya rusa mata plan ɗinta. Har suka je asibiti idan Afan bai bar zubar da hawaye ba. Janyo shi Daddy yana rarrashi akan ya daina kuka, babu abin da zai same ta. Sun ɗan daɗe a tsaye kafin doctor ya zo, da ya wuce ɗakin da aka kai ta. Ya daɗe yana treating ɗinta, ya yi dressing ciwukan da ke jikinta. Oyiza ma ta je wata nurse ta yi mata dressing, sannan suka wuce ɗakin da Afiya take. Zaune ta samu Afan ya kwantar da kanshi akan hannun Afiya yana kuka. Alhaji Bashir na tsaye akan su yana rarrashi. Ta yi tsaki a hankali ta ƙaraso gurin ta ce, "Alhaji, ya kamata ku je gida, ni sai na kwana a nan." Afan ya saurin ɗago kanshi ya nuke wuyan shi yana faɗin, "Mm, ni zan kwana." Oyiza ta yi dariya. "Ya za a mai jinya ya jinya? Kai da ba wani isasshen lafiya gare ka ba, ina kai ina jinya?" Afan ya ƙara fashewa da kuka ya ce, "Ni babu inda za ni." Alhaji Bashir ya ce, "To duk babu inda za mu, anan za mu kwana." Oyiza ta ja baya cikin ɓacin rai, ta watsa wa Afan harara. A zuciyarta tana faɗin, "Shege mayatacce, ka dai kusa daina ganin ta kwata-kwata." A tsaye suka kwana a ɗakin babu wanda ya rintsa. Oyiza ta ƙi rintsawa ne saboda tana jiran su Alhaji Bashir su rintse idanunsu, ta ida mugun nufinta akan Afiya. Alhaji Bashir kuma ya ƙi rintsawa ne saboda ganin Afan bai rintsa ba. Kuka kawai yake yi wanda babu wanda a cikinsu ya san dalilin yinsa. Ƙarfe 6 doctor ya iso. Ɗakin Afiya ya fara shiga, suka gaisa da Alhaji Bashir. Ya ce, "Bata farfaɗo ba har yanzu?" Alhaji Bashir ya ce, "Ko motsi bata yi ba doctor. Da fatan dai ba wata gagarumar matsala ba ce." Dr. Musa ya buɗe idanunta a hankali. Ya ce, "Buguwa ce kawai ta yi, sai wa'annan ciwukan." "Ya aka yi ta samu wa'annan raunukan haka, Alhaji?" Cikin damuwa Alhaji Bashir ya ce, "Ina ganin gamo ta cikin dare, dan ni ihunta kawai na ji. Na fito na same ta a sume. Ina fatan dai bai taɓa lafiyar cikinta ba ko doctor?" Dr. Musa ya ce, "Da ƙyar ne Alhaji, dan buguwar a kai ta yi, amma an jima zan yi scanning don tabbatar da lafiyar shi." Alhaji Bashir ya amsa masa da faɗin, "Allah ya sa mu ji alkhairi." Dr. Musa ya amsa da "Amin Alhaji," sannan ya fita. Oyiza ta ce, "Alhaji, ya kamata ku tafi gida ku je ku yi wanka, sai ku kawo mana abin kari ko?" Dafa kan Afan ya yana faɗin, "Haka ne, tashi mu je gida. Ka ɗan samu kai bacci ka huta, an jima sai mu dawo." Afan ya ɗago idon shi da ya kumbura ya girgiza kan shi ya ce, "Ka je Daddy." Alhaji Bashir ya ce, "Haba Afan, baka gani yadda idon ka yayi ne? Na san ka gaji kuma bacci kake ji. Kai haƙuri ka zo mu je kaji." Afan ya miƙe yana murza idon sa ya fita ba tare da ya kalle su ba. Sai da Alhaji Bashir ya ɗan daɗe a ciki, sannan ya fito ya samu Afan ya ɗora kanshi akan motar. Shiga ya tada motar suka wuce. Suna fita Oyiza ta rufo ƙofar ɗakin ta dawo gurin Afiya tana dariyar murna. Fulan kan Afiya ta cire tana faɗin, "Yau taki ta ƙare. Yau zan ƙarar da duk wata matsala ta in huta da baƙin ciki." Tana ɗora fulo kan Afiya ta ji an murɗo ƙofar.
Da sauri ta zauna ta zame filon tana dariya, ta ce, "Doctor, ka dawo?" Dr. Musa ya kalle ta sosai ya ce, "Eh, na dawo. Na zo ɗaukar ta ne mu je a yi mata scanning, daga nan za ta wuce resting room. Zai fi kyau ki tafi gida, Hajiya, saboda ba ma yarda kowa ya shiga ɗakin hutu in ba likita ko nurse ba." Oyiza ta yi mishi wani irin kallo. Ta ce, "Kana nufin ita kaɗai za mu bari a cikin asibitin, babu wanda zai yi jinya ta, sai ka ce wata mara gata?" Dr. Musa ya ce, "Haka ka'ida take, Hajiya. Ba ki ga condition ɗin da yake ciki ba?" Oyiza ta fara masifa tana faɗin, "Wallahi baka isa ba. Babu inda za a kai ta. Haka kawai zaka zo ka kama min wani iya yi a nan? To a nan zaka barta. Tunda ko ina ka kai ta dai Allah ne zai bata lafiya ba kai ba." Ya yi mata wani irin kallo, sannan ya sa aka shigo da gado. Ya ce, "Hajiya, aiki na nake yi. Tunda ba ke kike biya na ba, dan Allah ki bari ne aiki na." Ya kalli nurse ya ce, "Ku dora ta akai mu je." Suka kinkime ta suka dora ta akan gadon. Oyiza ta riƙe gadon tana bala'i tana faɗin, "Wallahi ba za a fita da ita ko ina ba." Mutane suka fara taruwa ana ta bata haƙuri, amma ta ce ita sam babu inda za a tafi da ita. Dr. Musa ne ya amshi gadon da kansa, ya sa iya ƙarfinsa ya fara turawa, Oyiza na binsa tana bala'i kamar zarariya. Bai tsaya a ko ina ba sai a bakin ofis ɗinsa. Da ƙarfi ya buɗe ƙofa ya tura gadon, haɗi da bangaje ta ta faɗi ƙasa, ya yi saurin shigewa ya datso ƙofar. Wani sabon bala'in Oyiza ta dasa, ta dinga masifa cikin ɗaga murya. Babu wanda ya kalle ta a asibitin, kowa harka gabansa yake yi, saboda su a ganin su mahaukaciya ce. In ba mahaukaci ba, wa zai yi wannan daga cewa za a kai patient ɗinsa resting room? Ita kuwa Oyiza musabbabin tashin hankalinta shine yanzu fa Afiya ta san wace ce ita. Idan har ta ba Afiya ta ƙara kwana a doron ƙasa, to tabbas asirinta zai tono, dan za ta iya farkawa a koda yaushe. Sai da ta gaji da masifar dan kanta, sannan ta wuce gida cikin ƙunar rai. Tana isa gida ta faɗa wa Alhaji ƙarya da gaskiya akan abin da Dr. Musa ya mata. Alhaji Bashir ya ce, "Safiya, mutumin nan fa aikin shi yake yi. Ya fi ki sanin abin da ya dace." Oyiza ta ce, "Babu abin da ya sani Alhaji, kawai mu canza mata asibiti." Alhaji Bashir ya girgiza kai, "Babu inda zan kai ta. A can za ta zauna har Allah ya bata lafiya. In ma ya ce kar wanda ya ƙara zuwa gurinta ne, na yadda, na san zai kula da ita sosai." Oyiza ta tsaya tana kallon Alhaji Bashir tana huci kamar zakanya. Ya miƙe ya fita daga gidan gaba ɗaya, ya bar ta a nan tsaye kamar za ta kurma ihu. Kwanan Afiya 3 a asibiti bata farfaɗo ba. A cewar doctors buguwa ta yi sosai, kuma suna iyakar ƙoƙarin su gurin ganin ta farfaɗo nan da 'yan kwanaki. Babu wanda ke zuwa duba ta daga gida sai Alhaji Bashir da Affan. Har wannan ranar bai zubar da hawaye ba. Ba ƙaramin damuwa Alhaji Bashir yake yi ba akan yawan kukan Affan. Gani yake yi kamar yin kukan yana da nasaba da ciwonsa. Sai da Dr. Musa ya kwantar masa da hankali, ya ce babu abin da yake damun shi. Maybe ciwon matarsa ne ke sa shi yawan kukan. Alhaji ya yi dariya da Dr. Musa ya faɗa masa haka. Ya ce, "Yanzu wannan da ƙwaƙwalwar shi ba ta da wani amfani har kuka yake iya don wani nashi ba shi da lafiya? Kenan ya san zafin ciwo kuma ya san meye damuwa." Dr. Musa ya ce, "Me zai hana shi yin kuka? Alhaji, ni fa yanzu kana bani mamaki akan wasu abubuwan da ka kasa fahimta." Wani irin kallo Afan ya yi wa Dr. Musa. Nan da nan ya saurin canza magana, ya ce, "Kamar ciwon Afan. Ka kasa fahimta kullum yana samun ci gaba. Don wani lokacin yakan yi wasu abubuwa irin na masu hankali." Alhaji Bashir ya yi murmushi, ya ce, "Haka ne Doctor, Allah dai ya ƙara bashi lafiya." Dr. Musa ya amsa da amin Alhaji. Alhaji Bashir ya miƙe yana faɗin, "To mu za mu wuce don ina da inda zani." Dr. Musa ya ce, "To sai an jima Alhaji." Nan suka fita, Dr. Musa ya bi Afan da kallon mamaki. Afan ne zaune akan kujera a falo, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka sosai har da shishsheƙa. Na yi mamakin lamarin a zuciyata. Na ce, shi ko wannan taɓaɓɓen ko kukan me yake yi haka tun ranar da aka kai Afiya asibiti oho. A hankali na ji yana faɗin, "Sai na ɗauki fansar kisan ku. Ba zan ƙyale duk wanda yake da hannu a cikin kisan ku ba. Wannan yaƙin ni zan ƙarasa shi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah." Sosai yake kuka yana faɗin wannan kalaman. Cikin kiɗima na ƙure shi da ido, a zuciyata na ce, anya wannan bai samu sauƙi ba? Anya ba basaje yake yi ba kuwa? Da sauri na maida kwamfuta cikin ƙwaƙwalwata baya zuwa ranar da Afiya ta aiwatar da aikinta na ƙarshe wanda ya sanadiyar zuwanta asibiti. Da sauri na ciro wata 'yan maƙalalliyar kamara da ke maƙale a ɗakin Oyiza na kunna. Cikin mamaki na fara ɗauko rahoton abin da yake ciki. Da na so in ɓoye muku kamar yadda Afan ya ɓoye wasu daɗi. Sai na ji wayar Badiya Aliyu tana gargaɗi na akan rubuta muku komai har comma da full stop kamar yadda Bingil take yi. Na ɗauko wayata da sauri, na shiga typo muku dukkan abin da na gani mai ban mamaki. Cikin bacci na ga Afan ya riƙe kanshi yana juyi a nan inda yake a kwance a ƙasa. A hankali bakin shi ke motsi yana faɗin, "Umma, Jabir, Dadi." Can kuma na ga ya matse kanshi da ƙarfi yana faɗin, "Wayyo umma na, sun kashe ta, sun kashe ta, sun kashe ta." Ya faɗa da ƙarfi haɗi da miƙewa zaune, zufa duk ta jiƙa mishi jikin shi. Waige-waige fara yi a ruɗe yana faɗin, "Ina ne nan? Wa ya kawo ni nan?" Ya maza ya miƙe ya buɗe ƙofar ɗakin a firgice ya fara yin hanyar ɗakin Zinatu. Ihu ya jiyo a side ɗinsa, Yi saurin ɗaukar hanyar gurin. Yana zuwa ƙofar ɗakin ya ji Oyiza na faɗin, "Kamar yadda na kawar da Zinatu da Jabir, ke ma haka zan kawar da ke." Ya leƙa don ganin da wa take. A gigice ya ja baya, saboda ganin Afiya da yi bakinta duk jini. Cikin ruɗu ya ce, "Yaushe Jabir ya mutu? Me Afiya take yi a gidan nan? Yanzu umman shi ta mutu kenan?" Tambayoyin da ya dinga yi wa kansa kenan, idansa na ambaliyar hawaye. Da sauri ya ja baya ya ɓuya, abubuwan da suka faru da shi shekaru 3 da suka wuce suka fara dawo masa kai. Babu abin da idansa ke hangowa sai lokacin da ya tarar da ƙartun mazan nan su biyu sun bankare mahaifiyarsa suna shirin shaƙe ta da farin ƙyalle. Gabansu cike da kayayyakin tsafi. Momi kuma ta zo da wuƙa tana ƙoƙarin daɓa mata a wuya. Shi dai ya san tun daga lokacin bai ƙara sanin inda hankalinsa yake ba. Sai yau da ya farka ya kuma tarar da wani tashin hankalin. Me Jabir ya yi mata ta kashe shi? Wani irin kuka ya kubce mishi mai ban tausayi. Ya miƙe da niyyar komawa ɗakin shi ceci Afiya daga kaidin Oyiza. Har ya kai ƙofar ɗakin ya hango Oyiza da wata a bakin ƙofar. Da sauri ya juya ya hanyar ɗakin da ya farka ya gan shi a ciki, ko zai samu makamin da zai iya yaƙarta da shi. Yana shiga ɗakin ya ji ƙarar waya, da kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya saurin ɗauka. Ba a bari ya yi magana ba daga ɗaya ɓangaren. Murya ya ji ta tsofaffi cikin ruɗewa, tana cewa, "Ina fatan kina nan lafiya, Afiya. Na yi wani mummunan mafarki ne a kanki. Ki tabbatar kin miƙe kin yi sallah don komai na iya faruwa cikin daren nan." A hankali Afan ya ce, "Wa ke magana?" Daga ɗaya ɓangaren Kaka Liman ya ce, "Kai ɗin waye?" Afan ya ce, "Ni ne Afan, kai fa?" Cikin mamaki Kaka Liman ya ce, "Afan, ni ne, Kaka Liman ne na Daura." Afan ya fashe da kuka, ya ce, "Kaka, kana ina aka kashe min Jabir? Me Jabir ya kuka bari aka kashe shi?" Kaka Liman ya yi kabbara da ƙarfi, ya ce, "Afan, ka dawo cikin hayyacinka, Allah mai iko. Ka daina kuka, wannan magana ba ta waya ba ce, yanzu ina matarka?" A gigice Afan ya ce, "Wace ce matata, kaka?" Kaka Liman ya ce, "Afiya ita ce matarka wacce take ɗauke da cikinka. Wacce ta yarda ta aure ka cikin lalura don ta kuɓutar da kai daga masifar da kake ciki. Wacce ta fara zamewa matsalar ka ciwon ido." Nan ya takaita mishi dukan yadda aka yi aure Afiya da kuma irin taimakon da ta yi mishi. Zaman darshan Afan yana kuka sosai. Ya ce, "Kaka, babu mamaki ita ma ba za ta rayu ba, don ga ta can sun ritsa ta a ɗaki za su kashe ta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Kaka Liman yake iya faɗa yana sauraron kukan da Afan yake yi. A hankali ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, Allah zai kare ta ko don rabon da ke jikinta." Ƙarar da ta yi ne sa shi ya saurin kashe wayar, ya miƙe zai fito, ya ji mahaifin shi ma ya fito. Jingina ya da bango yana zubar da hawaye, har suka fito da ita suka sa ta a cikin mota. Ƙara kiran Kaka Liman ya yi, yana ɗauka ya ce, "Ta kashe ta, kaka. Ga ta can sun tafi kai ta asibiti da daɗi." Da sauri Kaka Liman ya ce, "Bata mutu ba. Na faɗa maka ba za ta mutu ba sai wannan rabon ya taka duniya. Kai saurin bin su, kar ka sake ka bata ita da wannan matar, za ta iya mata illa. Kuma kar ka nuna wa kowa ka ji sauƙi, don yin hakan kamar ka ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba." Da sauri Afan ya fita, musabbabin bin sa asibitin kenan. Tafa take cikin motar ta tana neman tsohon almajirin da za ta bashi sadaka ta sace shi, ta kai wa Kyumi su yi bandaran jininsa, don ta samu sa'a kashe Afiya. Tana karya kwanar gyaɗi-gyaɗi, ta ga wani tsohon almajiri tukub da ƙwarya bara a hannunsa. Fakin ta ta sako ta dunƙule 2,000 haɗi da farin ƙyalle ta bashi. Ya dinga yi mata godiya sannan ya juya mata baya. Nan take ɓace wa ganinta. Cikin murna ta shige mota, don duk tunaninta hakanta ne ya cimma ruwa. Da murnarta ta koma gida ta wuce ɗakinta, ta rage kayan jikinta. Murya Alhaji Bashir ta ji yana kwala mata kira da ƙarfi. Da sauri ta fito don jin abin da ya faru. Ya kau da kanshi, da a 'yan kwanakin nan san baya ƙauna ganin fuskarta. Wani lokacin ma tambayar kanshi dalilin da yasa ya aure ta yake yi. Yana mutunta ta ne kawai saboda darajar aure da kuma 'yar shi. Banda haka da tuni ya yi ma kanshi katanga da ita. Ta kalle shi ta ce, "Alhaji, ka kira ni kuma ka yi shiru." "Eh, zan yi baƙi ne daga Kamar zuwa anjima. Ina so a yi musu girki." Ta ɓata rai sosai, dan ta tsani ganin wani ɗan uwan Alhaji Bashir ya raɓe shi. Ta ce, "To na ji." Sannan ta wuce ɗaki tana faɗin, "Wallahi taliya zan kwaɓa wa tsinannu." Har bayan magariba baƙi ba su zo ba, sai da aka yi isha'i sannan motarsa ta yi fakin a ƙofar gidan Alhaji Bashir Balarabe. Su huɗu ne suka fara shigowa, mata biyu, maza biyu. A falon suka zauna, Alhaji Bashir ya tsuguna ya gaida Baffa da ɗaya bakon cikin girmamawa. Sannan ya kalli matan suka gaisa, ya ƙure ɗaya daga cikinsu da ido, ya ce, "Kamar na san ki." Ta yi dariya, za ta yi magana Oyiza ta fito tana yatsuna. Da ƙyar ta gaida Baffa, shi ma da ƙyar ya amsa, don kar a ce bai amsa ba. Sannan ta bi matan da kallon raini ta ce, muryarta ta sarƙe saboda ganin Gaji da ta yi. Cikin mamaki ta ce, "Gaji?" Gaji ta ɗago kanta ta ce, "Na'am." Oyiza ta ce, "Long time. Ina kika shiga haka tsawon shekaru 3 babu ko zuwa duba mu?" Gaji ta ce, "Wallahi kuwa aure ne shi yasa."
Oyiza ta taɓe baki tana faɗin, "Na miki murna. Bari a kawo muku abinci." Baffa ya kalli Alhaji Bashir ya ce, "Labarin Zinatu har yanzu shiru ko?" Alhaji Bashir ya ce, "Wallahi kuwa Baffa. Amma mun baza addu'a, ana nan ana yi, kuma muna sa ran insha Allahu za ta bayyana." Oyiza ta yi murmushi a zuciyarta. A fili kuma ta ce, "Alhaji, in ta mutu fa? Shekara 3 mutum ya ɓace har yanzu babu labari, ai ni ina ganin ya mutu." Baffa ya galla mata rara ya ce, "Bashiru, ina ganin Allah ya amsa addu'an mu, don kuwa na samu labarin inda Zinatu take." Saboda firgici Oyiza sai da ta kusa karya kujerar da take kai. Ta zaro ido ta ce, "Kana da labarin ta?" Baffa ya kalli cikin idanunta ya ce, "Kwarai kuwa, ina da labarin ta mai ƙarfi, ko ma in ce ina tare da ita ma." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.